Canja halittar Allah, Allah ya tsine musu albarka.
Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Babu kyau mutum ya canja siffar da Allah ya yi mai, domin a haka Allah yake so ya gan shi, hakan ne ya sa ya halicce shi a haka. A karon farko babban malamin addinin Musulunci ya fito ya yi tsokaci dangane da mutanen da suke canja siffar da Allah ya musu, kamar yadda a yanzu haka wannan bidiyo mutane da yawa suna danganta shi ga jarumar Kannywood. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka sani, mutane da yawa suna ta maganganu dangane da yadda jaruma Hadiza Gabon ta canja siffarta ta koma 'yar siririya. Hakan ya jawo mata cece-kuce a kafofin sada zumunta, sai dai wasu da yawa sun bayyana cewa hakan ba laifi ba ne ba. A yanzu haka za mu kawo maka cikakken rahoto dangane da wannan maganar da malam ya yi dangane da irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, kamar yadda za mu kawo maka cikakken labarin ka saurara. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, a karon farko wani babban malamin addinin Musulunci ya yi tsokaci dangane da mutanen da suke canja halittar da Allah ya musu. Kamar yadda aka sani mai sauraro, wasu da yawa za ka ga Allah ya halicce su a baƙaƙe, amma sai su yi bleaching su koma farare. Haka zalika wasu da yawa za ka ga Allah ya halicce su a sirara, sai ka ga sun je sun yi allura sun koma 'yan lukutaye. Wasu kuma da yawa za ka ga cewa Allah ya halicce su 'yan lukutaye, amma sai ka ga sun je sun canja siffarsu sun koma sirara. Hakan ya faru da jarumar Kannywood wanda mutane da yawa a yanzu haka suke ta tsokaci dangane da irin yadda ta koma, wato kam jaruma Hadiza Gabon. A yanzu haka mai sauraro za mu saka maka wannan cikakken maganar ta babban malamin addinin Musulunci. Ku saurara ku ji irin tsokacin da ya yi a kan irin waɗannan mutanen. Amma kafin nan muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken rahoton ka saurara.
Tara dukkaninsu Allah ya tsine musu albarka. Dole ki karkada kunnen ki uwa musulma ki saurara. In kina ciki ki fita da gaggawa saboda baki san yaushe zaki mutu ba. In ba kya ciki, labudda an taj'ali hijaban bainaki wa baina ma'asiyati Allah azza wa jalla fi mithli hadhihi al-ashya al-qabiha. Na farko, Allah ya tsine wa alwashima, mace da ke yin irin wani zane da mata ke yi, a riƙa sa a ɗanyi wani ado a fiska, a riƙa saka wani abu ko baki-baki a ciki. Wanda take alwashima mai sana'ar yin, wal mustawshima da wanda aka mata, wal wasila da wanda aikin da shine attachment na gashi, ba ta da aiki, sana'ar shine attachment na gashi. Yanzu akwai wanda ake sabon yayi da ulu ake yi. Allah ya yi ki da gashi kaɗan sai ta ce wai sai yayi yawa. To wanda sana'ar ta ƙara gashi ne, Allah ya tsine mata albarka. Na huɗu kuma sai ya ce da wacce aka mata ta ba da kanta a mata attachment, ita ma mai matsayinta, Allah ya tsine mata. Na biyar sai ya ce wan annamisa. Wacce ce annamisa? Wacce ce annamisa? Mai kankare haƙorinta don ta yi wushirya. Annamisa wanda take kankare wata haƙora don yi mata wushirya. Wal mutanammisa wanda ake kankare mata haƙorin don a mata wushirya. Duk wannan iyaye mata da dama wasu suna yi, Allah ya kare su. Na bakwai sai ya ce walwashira. Akwai shi ma wani abu da mata suke a jikin gashinsu, shine alwashira. Da dai yawanci abin da ake kala-kala ne, amma yanzu shine rina gashi, a yi a sawa gashi. Wancan attachment ake magana, wannan kuma shine me?
Rina gashi, dayin da ake yi. Wane kala ne ya halatta a yi? To a yi bahas biya kayi. Lalle ya halatta, ɗauki littafi ko da Riyadus Salihin min kalami sayyidil mursalin na Sheikh Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf An-Nawawi rahmatullahi alaihi. Abinda aka fi tsinewa kai tsaye shine kala baki. To wanda aikinta take wata da wanda ake mata ta takwas, ita ma Allah ya tsine mata. Sai na tara, al-mughayyirat, mai canjawa, lil husni, dan ta yi kyau, li khalqillah, halittar Allah, shine kamar mai bleaching. Wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'ami wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Masu canja halittar Allah, Allah ya tsine musu albarka. Iyaye mata, a duk duniya ba mai jin tausayin mu, mu da ku irin fiyayyen halitta Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa sallam. Duk duniya ba mai jin tausayin mu irinsa. Wa ma'a zalika ya ce Allah ya tsine muku, ko kuma shi ya tsine wa masu aikin. Wa zai ƙwace ku idan mai tausayin ku a duniya yayi wannan magana? Annabin Allah fa yana bayyana yadda Allah ke jin tausayin mu. Hadisi a Bukhari ya ce mace ce za ta iya ɗaukan ɗan da ta haifa ta jefa shi a wuta? Mata suka ce, ya za a yi wanne faru a duniya, mace ta jefa ɗanta? Sai ya ce to yadda Allah yake jin tausayin ku ya fi yadda take jin tausayin ɗanta. Duk da wannan aka ce Allah ya tsine wa matan albarka.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken bidiyon, na san cewa ka ji yadda wannan malami ya fito ya tsokaci dangane da mutanen da suke canja halittarsu wacce Allah ya masu. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka sani, wasu da yawa suna danganta hakan da jarumar Kannywood, wato kuma jaruma Hadiza Gabon. Kamar yadda mutane da yawa sun fito sun yi maganganu dangane da yadda jarumar ta canja halittar jikinta ta koma 'yar siririya. Kamar yadda a yanzu haka duk wanda ya san jarumar ya san ta ne 'yar lukuta ce, domin a masana'antar Kannywood idan ana lissafin manyan mata waɗanda suke da jiki za a sa jarumar. Amma a yanzu haka idan ana lissafin manyan mata waɗanda ba su da jiki za a sa jarumar, domin a yanzu haka tasiranci. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da wannan lamari? Muna fatan Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu, kuma Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya. Amin summa amin. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.